Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Dr. Kabiru Muhammad Ɗan'asabe, shirin da yake zuwa muku da al'adu kala-kala dangane da al'ummominmu. Ni taku Amina Ɗanlami Salihu nake muku lale marhaban da zuwan shirin. Yau maudu'inmu akan kara ne. Mun sani cewa tun kaka da kakanni kara na ɗaya daga cikin muhimmin abubuwan da ke ƙara danƙon soyayya, zumunci da kuma jin daɗin zamantakewa na rayuwa. Amma a yau sai ga shi mun rasa wannan kara a cikin al'ummanmu. Wai shin mene ne kara? Kuma ya aka yi yau ba ma yi ma juna kara? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka tashi takanas ta Kano har zuwa birnin Shehu, wato Sokoto, inda muka tattauna da Dr. Shafa'atu Muhammad Tsoho, malama a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto. Ku biyo mu ku ji yadda tattaunawar namu ta kasance.
Su ɗauka cewa ba wai ɗan uwanka na jini ba shine at naka, a'a, ka ɗauka kowa naka ne. 'Yan addini ne, a ɗauka addini ne wannan, a haɗa a zauna wuri ɗaya, tsintsiya maɗaurin ta ɗaya, saboda zaman nan da za a yi za a ga cewa wani ni'ima ta shigo, za a ga cewa an samu yalwanta, an samu arziki, an samu abubuwa da dama suna shigowa. Amma idan mutum ya kaɗaice cewa wai shi daga nashi sai nashi, to abu ne wanda ya zama baya da kyawu, sannan al'umma ma ba za su yi amfana da su ba. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Shafa Muhammad Tsoho. An haife ni ne a garin Sokoto a cikin anguwar Atiku Road. Na yi karatun Muhammadiyya wanda ina da shekara 9 na sauka Muhammadiyya. Kuma na yi karatu a nursery school, daga nan na wuce primary school a Sultan Road. Ina ƙarewa kuma sai na shiga secondary school. A nan secondary school na yi karatu a Nana Day Secondary School, na yi aji ɗaya, biyu, uku, na wuce Unity School da ke Bodinga. Daga nan na ƙare na shiga NCE. Na yi karatu NCE na kammala. Na ƙare karatu NCE sai kuma na faɗa ma abin nan Usman Dan Fodiyo University da ke Sokoto. Na kammala a 2000, a 2004 na kammala. Daga nan na wuce service. Daga service, ina cikin service kuma sai na koma makaranta na yi diploma in computer. Bayan na kammala na ƙare, na samu aikin koyarwa a Shehu Shagari College of Education. Na fara daga shekara ta ɗaya, na biyu kuma sai na wuce karatu. A nan ma na koma na yi karatun masters. Na ƙare masters. Bayan na ƙare, ina dawowa daga masters kuma na samu admission na Umaru Musa Yar'adua, wanda daga nan ne na kammala. Yanzu dai alhamdulillahi na kammala, kuma har ina fatan cewa nan zuwa gaba in ƙaraso da professorship.
Allah Ubangiji ya tabbatar da haka, Hajiya.
Amin ya
Da Allah, magana akan kara ce wadda kowa san kara al'ada ce ta Hausawa.
Eh.
Meye kara a rayuwar Bahaushe?
Idan aka ce kara, kara dai wani nau'i ne a cikin jini ta ɗan adam wanda take iya bambanta halayya ko kuma zamantakewa ta ɗan adam. So da yawa kake ganin al'umma daban-daban, amma ta kara ne za ka iya gane cewa wannan al'umma ga inda ta fito, wannan al'umma ga inda ta fito. Ina magana akan Basakkwace. Idan Basakkwace kara kamar ta cikin jini ce, kamar anta da jini ce. Duk yadda kake ko a tafiya ko a hanya ko a makaranta ko a yanayi ko wani iri, za a gane cewa wannan shi Basakkwace ne ta ɓangaren kararsa. Menene kake ganewa? Za a ga cewa abun da duk ɗan uwan shi yake tare da shi ya so shi, saboda karar da zai yi zai iya bar masa shi. Kuma ko da yaushe yana kara wasu abubuwa saboda ya kare mutuncinsa kuma ya ɗauki nauyinsa kuma ya musu abin da yake so a rayuwar shi. Sau da yawa akan gani cewa a'a, ai wane bai kamata wannan ba ba. Za a ga cewa Bahaushe ya sadaukar da rayuwar shi in dai Basakkwace ne kan wannan karar. Duk abin da zai yi za a ga cewa ta ɓangaren da ya ga cewa martabar wannan ya kare ta, ya mai abin da yake so. To ga dukkanin yanayi kara abu ce mai muhimmanci a rayuwar Bahaushe. Amma ta Basakkwace kan ta sha bamban da sauran wasu al'adu na wasu al'umma. Al'umma mutane ne, idan aka ce al'umma ana maganar waɗanda suka shafi Gungu-gungu ko kuma jam'iyya-jam'iyya. To al'umma, idan aka ce al'umma, su kansu idan za su ga cewa karamcin da mutum zai zo da shi ta ɓangaren sadaukarwa da yadda abubuwa da ɗaukan nauyi da juriya, ta nan ne al'umma za su gane cewa ai wannan yana da kara. Saboda so da yawa mutum na son abin nan zai dahe shi ga rayuwar shi ya miƙa ma ɗan uwan shi saboda karamcin da ke tsakaninsu. Amma wani ko alama bai yarda da wannan. To shi Bahaushe ya fi son baƙon shi da kanshi. Sannan Bahaushe ya fi da son al'ummar shi da kanshi. Sannan Bahaushe ya fi da son al'adun shi da kanshi. To wannan ne za ka gane cewa wannan shi Basakkwace ne da karar shi. Dan shi ne idan ya shiga cikin al'umma za ka ga cewa ya fita daban daga sauran wasu al'umma.
To, Dakta, ko za ki iya yi ma masu kallonmu tsokaci akan nau'o'in kara?
Idan muka ce nau'o'in kara abu ne masu yawa, amma za mu ɗan tsokaci ƙanana daga ciki. Za mu ɗauko wasu muhimman waɗanda ya zama muna ganin cewa su ne ginshiƙin rayuwar zamantakewa. Musamman kara ta ɓangaren zamantakewa. Zamantakewa akwai ta gida, akwai ta maƙwabtaka, akwai kuma ta anguwa. To idan muka yi magana zamantakewa ta maƙwabtaka, za mu ga cewa Bahaushe da Allah ya haɗa shi da abin gan shi ba zai ɗauke shi maƙwabci ba, zai ɗauke shi ɗan uwa. Duk wani abu da zai yi yana son ya sanar mai, na daɗi ne, na ciwo ne, kuma ya sawo shi ga jiki ne, saboda ganin yake yi ya zama ɗan uwa ne, rabin jini ne. Saboda idan ciwo ya kama shi, kafin nashi dangin su jiya, ɗan uwan nan nashi maƙwabcinsa shi ne zai ɗaukar nauyin shi. Sannan kuma idan abin daɗi ya same shi, kafin wani ya zo kusa da shi, wannan maƙwabcin nashi zai zo ya taya shi murna. To ta ɓangaren ne suke ganin cewa ita wannan kara take da muhimmanci a Bahaushe. Sai kuma ta zamantakewa, za a gani tsakanin mata da miji. Idan har aka ce Hausawa ne suka yi, Basakkwace ne, za a ga cewa kan karamcinsu ba za a taɓa jin su ba. Suna jin ciwon wani ya taho na waje ya ji sirrinsu na zamantakewa na aure. Za a ga ko wahala yake bata ko kuma ita ke wahalshe shi, za a ganin ya ban ma rai ne. Sai ba zai faɗi wannan ciwon ba sai ya samu wannan Basakkwace ɗan uwan shi zai fasa mai wannan ƙurjin. Ya faɗan mai saboda ya tanye shi, ya ba shi kuma shawarwari masu amfani. Haka kuma ta ɓangaren sana'a, za a ga cewa Bahaushe idan babu abu a cikin shago ne ba zai yadda mai kasuwanci ne ya tafi haka nan banza ba. Zai sheƙa da gudu ya shiga shagon maƙwabcin shi ya sayo wannan abun ya kawo. Saboda bai son shi bai samu ba kuma maƙwabcin shi bai samu ba kan wannan karat. Don haka kara abu ce mai muhimmanci a rayuwar Bahaushe.
To, Dakta, gashi kin kwaso jawabi akan nau'o'in kara, kuma lokaci ya ce. So yanzu wace shawara za ki ba al'umma domin ci gaba da al'adar kara?
Shawara da nake ba al'umma shine su tsaya tsayi cak su diba cewa kara fa ba abun yarwa ba ce, abu ce mai muhimmanci. Saboda ta kara ce fa aka ganin cewa an kai ko'ina. Za ka ga wani har mamaki kake yi cewa wai ba ɗakin su guda ba. Saboda me? Sun riga sun ɗaura tsintsiya maɗaurinta ɗaya. Su ɗauka cewa ba wai ɗan uwanka na jini ba shine at naka, a'a. Ka ɗauka kowa naka ne. 'Yan addini ne, a ɗauka addini ne wannan a haɗa a zauna wuri ɗaya, tsintsiya maɗaurinta ɗaya, saboda zaman nan da za a yi za a ga cewa wani ni'ima ta shigo. Za a ga cewa an samu yalwanta, an samu arziki, an samu abubuwa da dama suna shigowa. Amma idan mutum ya kaɗaice cewa wai shi daga nashi sai nashi, to abu ne wanda ya zama baya da kyawu. Sannan al'umma ma ba za su yi amfana da su ba. Don haka babu wani ƙasa da ƙasa, a'a, a kasance abu guda, maɗaurinta ɗaya. Wannan ne za a ga cewa arzikin ƙasar ma ya taru, arzikin al'umma ya taru, kowa ya amfana kuma kowa ya yalwata.
To jama'a, kun ji yadda tattaunawar namu ta kasance. Ina fata mun ilmantu, sa'annan mun ji daɗin waɗannan maganganu da ya fito daga bakinta. Ku kasa tare da mu a wannan zaure namu na Dr. Kabiru Muhammad Ɗan Asabe. Kar ku manta, ku yi mana like, ku yi subscribe, sannan zan so in ji ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Mu haɗu a wani makon in Allah ya yarda, inda za mu kawo muku wani sabon maudu'i a kan al'adunmu. Ma'assalam.